Ka kiyaye kanka, ka kiyaye wanda bai taka maka ba. Ba ka da wata buwaya kansa, Allah da ya kai shi shi ne buwaye. Kai ƙarya ne, zaman ka lafiya, kar ka keta dokar Allah, kar ka taka rauna. Ya hana kokansa su faɗo a zatin sa kansa. Shi ne illar jahilci. Mulki ya haɗu da jahilci masu ɓata ba. Allah ce maka ka kiyaye Allah, kana hawa kana kada kai saboda jiniya da cikin sakan zai hana ka bacci da kankanin abu. Kira ne wannan wariyar mutane saboda duk ɗan uwan musulmi ɗan uwan ba masu kowa tozarta, amma in da sun tozarta Allah ka tozarta. Duk mai neman mu da tozarta Allah ka wulaƙanta. Kuma wallahi duk wanda ya keta haddin Allah akan rarrauna abin da Allah zai baki. Wannan addu'a kuma kada mu manta ta. Ita ka gaya wa Allah kana ganin yadda muka ga abin da muka sa in yi ne in kwan sati ɗaya ya dawo wani da ba shi nake ba ruwana da kai su Allah ya kasa. Kawai sai hari ta can ta nan da ne maka ne. Da ne maka ne. Wallahi billahi azimu ban san akwai shi. Man cewa nake akwai wani abu shi gwamna a Kano. Balle in tuna shi ko shi da zafarsa. Hari ta nan ta can ta nan ta can. Allah ƙarya ne. In za a kashe ka ne ake ma baka sani ba. Ya dama wanda za ku wani abu za ku mai da wannan. Gidan magada ku kwata kun bashi akwai wani abu da ya kai muku da wannan. Sai ka zo kuna neman rayuwar mutane. Hari ta nan ta can kuna kwata musu makarantu da masallatai. Kuna fasa musu gayya babu dalili. Duk gatan da kai wa mutum, duk abin da kake wa mutum, bai ishe shi ba. Yadda ake ma jiniya ake ma, yadda ake ma escort ake ma, yadda ake ma odin ake ma, yadda ake gadin ka da bindiga ake ma. Kan mata gidan marayu ka bashi. Kuma da an ƙyale, an bar wa Allah, ba bari muka ba ma Allah muka bar wa. Sai kuma da neman rayuwar mu, dan ne ba za mu gaya wa Allah ba? Ku da buɗe takunkumi. Ko da ake neman mu da kaskanci a kan wulaƙanta. Ba wanda yake gaban mu, sai wanda ya yarda ya tafi da mu, ya mutunta mu, a shirye muke da wannan. Ba wanda kuma zai ce ya tafi ya tafi da mu, ya yi mutunta mu, ba mu masa fiye da wanda ya mana ba. To mutumin da yake a shirye ka mutunta shi, mutunta ka, me na rigima da shi? Ka ce kai ba mutunci kake so da shi ba, wulaƙanta shi za ka yi. Bai ci maka ba, bai sha maka ba, bai taka maka ba, bai zubar maka ba. Shi ma mugun da suke cewa da aka masa. Mu muka kafa shi, mu muka samar da shi. Ba su san yadda aka yi ba ranar ya zama mutum suka gan shi, ba su san yadda muka yi muka samar da shi ba. Dare nan muka gani, duhu nan muka kunna, gata nan muka girka. Sau nawa muka leƙa lahira muka dawo a kan tabbatar da kujerar da yake kai. Abinda muka yi a duhu